To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa labaran BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Hukumar zaɓen Ghana ta ɗage bayyana sakamakon zaɓen ƙasar sa'o'i 24 bayan kammala shi saboda wasu kurakurai. Birtaniya ta kasance ƙasa ta farko a yammacin duniya da ta ƙaddamar da rigakafin cutar corona. Shugaban hukumar zaɓen Ghana ta ce ta janye batun bayyana sakamakon zaɓe a cikin awa 24 kamar yadda ta alkawarta a baya. Hakan na faruwa ne bayan an samu jinkirin samun sakamako daga wasu shiyoyin ƙasar. Mutane fiye da miliyan 17 ne da aka kyautata zaton sun kaɗa ƙuri'a. Jam'iyyu 12 ne suka yi takarar neman shugaban ƙasa, amma fafatawar ta hi zahi tsakanin manyan jam'iyyu guda biyu na ƙasar. Shugaban Ghana mai ci na Akufo Addo na jam'iyyar NPP na fuskantar ƙalubale daga tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na NDC. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Kumasi kan halin da ake ciki game da ƙidayar ƙuri'un.
Ita dai hukumar zaɓe ta nan Ghana, wato EC, ta sanar da wannan matakin da ta ɗauka na ɗage sanar da sakamakon zaɓe ne a cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin nan, wato daidai lokacin da ake dakunta sanar da sakamakon zaɓen kamar yadda ta yi alkawari sa'o'i 24 bayan rufe rumfunan zaɓe. Sai dai a cikin wannan sanarwar ba ta sanar da wani sabon wa'adi na sanar da sakamakon zaɓen ba, sai dai kuma kawai ta ce ta ɗage, wato ba za ta iya sanar da sakamakon ba a daidai lokacin da ta ɗiba wa kanta. Amma sanarwar ta ce tana tabbatar wa al'ummar ƙasar Ghana cewa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ma na 'yan majalisu da aka tattara kawo yanzu sahihi ne, don haka yana nan ajiye a cikin rumbunta, ba abin da zai taɓa shi. Haka ma tana kira ga waɗanda ke da ruwa da tsaki a sha'anin zaɓe da kuma sauran al'ummar ƙasar Ghana da su ƙara hankuri. Sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta Ghana suka ƙagara domin sanin wane ne zai shugabance su nan da shekaru 4 masu zuwa. Abin da ya sa wasu daga cikinsu suka fara nuna damuwa kan wannan matakin da hukumar zaɓe ta ɗauka.
To gaskiya abin ba daɗi. Domin ire-iren haka mafi yawancin manyan ƙasashe abin da ke tada rikici kenan. Don sau da yawa ka ji ƙasa an tada hargitsi, to mafi yawanci ire-iren haka abin da ke afkuwa kenan. Ƙa'ida ne na ƙasa, kowace ƙasa da irin ƙa'idar da take bi. To kamata ne idan aka zartar da lokaci ya kamata a cika alƙawari. Da mafi yawanci yanzu sai ka tadda 'yan hamayya sun kama maganganu dangane da ire-iren waɗanga zantuttuka da ke gudana. To kaga wani yana da hankuri, wani bai da hankuri.
Abin da dai hukumar zaɓe take faɗi mu ba mu yarda da shi ba. Muna jin tana cewa 24 hours za ta gudanar da komi. Gashi nan har wa yau tana barin mu da fargaba. Ta gaya muna mu san abin da muke ciki. Mu yi baran-baran da juna, in ba haka ba wallahi bai kawo mana daɗi mu da ita. Abin da duk za mu yi mun yi mata wallahi summa tallahi don mun gaji ƙwarai.
To tuni dai aka soma samun sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin Ghana. Jam'iyyar adawa ta NDC ita ce ta lashe zaɓen mazaɓar Asawase da ke yankin Ashanti. Kuma Honorable Muhammad Mubarak Muntaka shine ya sake lashe kujerar mai tsawatarwa na marasa rinjaye a majalisar dokokin Ghana. Ga abin da ya ce bayan nasarar.
Mutan constituency na ban da abin da zan ce sai ce Allah saka da alheri. Domin abin da suka yi min, na yi imani mutane da yawa na kasan ga ba taɓa yi musu ba. Sun zaɓe ni na farko, suka zaɓe ni na biyu, suka zaɓe ni na uku, suka zaɓe ni na fudu. Zabana na fudu ma aka ce wasu sun gaji da ni ne. She aka takura min, ana gani ya kamata a murja hannuna a karɓi kujeran. She yau mutan Asawase suka tashi da kwai da kwarkwatansu, suka yunkura, suka gwada wanga soyayya. Yau abin da constituency ga ba wani dan majalisa da ya taba samu, yau gashi nan na samu 51,000 da ɗan kai abin da na samu. Kuma ni da danwan adawa na, abin da ya zo tsakaninmu yau yana sama da 20,000. Wanga bai taba hafkuwa cikin Asawase ba.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan sakamakon zaɓen Ganar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan watsa labaran Lai Muhammad ta yi watsi da zargin da Amurka ta yi mata cewa tana tauye haƙƙin jama'a na yin addinin su cikin walwala. Amurka dai ta sa Najeriya a jerin wasu ƙasashen da take da damuwa sosai a kansu game da 'yancin yin addini. Sai dai sakataren harkokin wajenta Mike Pompeo bai bayar da wani dalili ba na ɗaukan matakin. 'Yan Liberia sun kada ƙuri'ar raba gardama kan ko a rage wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekara 6 zuwa 5. A cewar shugaba George Weah, daɗewa shugabanni kan karagar mulki ba alfanu ba ce ga ƙasar. To amma masu sukarsa na fargabar da shi ma ya yi tazarci kamar wasu shugabannin Afirka. A Birtaniya, Margaret Keenan, 'yar shekara 90, ta kasance mutum na farko a duniya da aka yi wa allurar rigakafin corona wadda kamfanin Pfizer ya ƙirƙiro. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce babban ci gaba ne aka samu a yaƙi da cutar, wadda ta yi sanadin mutuwar sama da mutane 60,000 a faɗin Birtaniyar. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Just going to be squeezing your arm, okay? Okay.
Wannan ne lokacin da duniya take jira, mutum na farko da aka yi wa allura da rigakafin Pfizer BioNTech a gagarumin shirin allurar rigakafi. Ma'aikaciyar jinya May Fasin ta yi wa Margaret Keenan mai shekara 90 allura a asibitin Jami'ar Coventry a yankin Warwickshire a Birtaniya da safiyar yau. Wannan allura mai sauƙi ta kasance mafarin wani babban shirin da ke da aniyar kare mutane masu rauni da kuma maido da rayuwa yadda take a da. Shekaru 60, Margaret, wadda ake kira da Maggie, wata kaka daga Enniskillen a yankin Fermanagh a Ireland, tana zaune a Coventry. A cikin mako mai zuwa za ta kasance shekara 91. Ta ce wannan ita ce kyautar zagayowar ranar haihuwarta mafi kyau da za ta buƙata.
Just so strange and so wonderful, really.
A zahiri abu ne bambara-ƙwai sannan kuma mai kyau. Don haka ko ma dai menene, wannan abu ne na taimakon jama'a, kuma na yi matuƙar farin ciki da aka yi min allurar. Wannan muguwar cuta ce, don haka muna son kawar da ita. Duk wani abin da zai taimaka ƙari ne, ko ba haka ba?
Waɗanda za a fara yi wa allurar su ne kamar Margaret, masu shekara fiye da 80 da ke jinya a asibiti, tare kuma da wasu ma'aikatan gidajen kula da tsofaffi. Ana buƙatar yin allurar sau biyu a cikin kwanaki 21.
Abu ne mai matuƙar sosa rai, ba zan iya faɗa maka girman lamarin da ke cikin cibiyar allurar rigakafin ba. Wannan wata rana ce ta tarihi matuƙa, wani muhimmin lokaci ne ga wannan annoba, sannan kuma wani tarihin farko a duniya ga hukumar kiwon lafiya ta NHS, fara wani shirin allurar rigakafi mafi girma a tarihinmu.
I feel really emotional.
Kallon hotuna ana yi wa Margaret allurar ya yi matuƙar sosa min rai. Ya kasance kamar wani ƙaramin abu yayin da aka tsira mata allurar a kafaɗa. Abu ne na kai tsaye, kuma cikin daƙiƙoƙi an gama. To amma wani muhimmin lokaci ne na ganin bayan wannan cutar.
It's such an important moment in beating this disease.
Mutane fiye da 60,000 ne suka mutu a Birtaniya bayan kamuwa da cutar corona, kamar yadda alƙaluman gwamnati suka ce. Da farko dai za a rinka yin allurar rigakafin ne galibi a asibiti. Sannan a gaba likitocin iyali da kantinan magani za su samu alluran, kuma za a aike da tawagogi zuwa gidajen kula da tsofaffin. To amma likitoci sun yi gargaɗin cewa za a ɗauki watanni ba makonni ba kafin duk wani mai buƙatar allurar ya samu. Mun fara ɗaukar matakin farko na fita daga cikin matsalar, to amma akwai sauran tafiya kafin rayuwa ta koma daidai.
Ta fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa shidda a gasar cin kofin zakaran Turai. Barcelona na fafatawa da Juventus, inda wasu ke ganin kamar dai kece reni ne tsakanin Messi da Ronaldo. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Barcelona da Juventus. Akasin kulob ɗin biyu da tuni suka kai zagaye na gaba, ita kuma Manchester United tana buƙata aƙalla draw a karawata da RB Leipzig idan tana son ta kai labari. Kawo yanzu manyan bata ci ƙwallo ba, amma RB Leipzig tana da ƙwallo ɗaya. Wani sanata a Argentina ya ba da shawara a sa hoton marigayi Diego Maradona a kan sabbin takardun kuɗin ƙasar. Makonni 2 kenan da hitaccen ɗan ƙwallon ya rasu yana mai shekara 60, bayan ya kwashe shekaru da dama yana fama da shaye-shaye. Shi ne ya jagoranci 'yan ƙwallon Argentina da suka ɗauki kofin duniya a 1986. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.